Yi haƙuri. Tun da kuka zo, ban ce da ku komai ba, alhalin kuma ni ne na buƙaci wannan zama. Ina roƙon ku da ku yi haƙuri. Na kasance mai baƙin ciki sosai da na zama kun haɗa tarayya, kun haɗa soyayya ta. Ban ji daɗi sosai ba kamar yadda na ji tarihin abokantakanku. Ina mai ƙara ba ku haƙuri, kada ku ɗauki hakan a matsayin wani abu. Ku yi haƙuri.
Salma, ba ki laifin komai ba, saboda ni da abokina Rabi dukkaninmu masu biyayya ne. Ba na so ki dinga ayyana wani abu a cikin zuciyarki dangane da wannan al'amarin da ya faru. Mu mun ɗauke shi a matsayin jarabawa, kuma dukkanin mumini ana so ya kasance ya karɓi tasa jarabawa. Allah ya ba mu ikon cin tamu jarabawa. Amin Rabi.
A'a, dukan mu abokan rayuwa mun yi wa ƴaƴan mu, dukkan mu ni da Rabi mun yi wa ƴaƴan mu tanadi. Sai ka ɗora. Action!
Salma, dukkan mu ni da abokina Rabi mun yi wa ‘'ya'yanmu. Salma, dukkan mu ni da abokina Rabi mun yi wa ‘ya'yanmu tanadin uwa ta gari. Ba don komai ba, sai don nutsuwarki da iliminki da kuma sanin ya kamata ki. Kuma har yanzu akan haka muke. Musamman ma abokina Rabi shi ne ya fi cancanta ya zama abokin zamanki, Salma.
A'a, abokina, ka fi ni cancanta domin kai ne zaɓin iyayena.
Awwal. Ingantaccen hadisi ne.
Shikenan.
Picking up.
Rabi, wannan ingantaccen Rabi, kai
Ingantacce.
Je.
Rabi, ingantaccen hadisi cewa yi dole sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Sannan za ka kasance mumini na gari.
Na haka sanarwa ga Rabi ya fi ni cancanta da ke. Shi ne saurayin farko a zuciyarki. Na tabbata duk wanda zai zo daga baya saura ne. Picking up. Action.
Don haka, Salma, ga abokina Rabi shi ne saurayin farko a cikin zuciyarki. Don haka shi ne ya fi cancanta.